Sallatin.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. وويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wa minhum, daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, gama garin mutane waɗanda suke ba masu karatu ba. La ya'lamuna alkitaba, ba abin da suka sani na littafi illa amaniya, sai tatsuniyoyi, ƙarerai. Amani jam'i ne na ummiya. Waɗansu malamai sun fassara ummiya da cewa ƙarya ke ba abin da suka sani sai ƙarerai. Waɗansu kuma malamai sun fassara ummiya da cewa alqira'a, la ya'lamuna alkitaba illa alqira'a, ba su san komai ba na littafin sai dai su karanta nassi, amma in ka ce su fassara maka me ma'anar ta kunsa ba sa iya fassarawa. Sauran gama garin mutane kenan wanda za su karanta nassi amma ba su san me yake ɗauke da shi ba. Ya zanto kal insi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Tamfar raƙumi yana ɗauke da salka ta ruwa a cikin sahara, ga kishirwa za ta kashe shi amma baya da dabaran da zai sauke ballatana ya. Wato haka suke, in ka ce karanta za su karanta, me fassaran abin da littafin ya kunsa ba su sani ba. A ce wannan in ya zanto aibatawa ga Yahudu, min babu aula ya zanto aibatawa ga dukkan musulmin da zai karanta Qur'ani amma bai san ma'anarsa ba. Kuma la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Al-amani ita ce al-qira'a. Tamanna kitaballahi awwala laylatin wa akhirahu laqa Imam al-maqadir. An gane ko? Wato al-umniya sai zanto al-kitab al-qira'a ke. Wato la ya'lamu al-kitaba illa al-qira'a faqat, amma la ya'rifuna al-ma'ana. Sannan al-umniya yana zuwa da ma'anan gurin zuci, wato ba abin da suka sani game da littafi illa amani, sai dai gurace gurace na zuci cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan nasara. Wannan ka ai gurin zuci ne, Allah ma ce dirka amani yuhum. Wannan abin da suka gorata a zukata kenan, suke fatan haka ta faru, amma kawai da kai fatan abu sai faru. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. To a nan gurin da sai zanto istisna istisna'i ne munqati. Abin da ake nufi da istisna'i munqati wanda yake almustasna minhu, almustasna laysa min jinsi almustasna minhu kenan. Domin al'amani laysa min jinsi alkitab, alkitabu shay wal amani shay'un akhar. Sai zanto illa a nan bi ma'ana lakin. Wa minhum ummiyuna, lalle a cikin sa akwai gama garin mutane, ko kace akwai jahilai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba na littafin da aka saukar musu, illa amani, sai ce lakin amani, ai lakin yatamannawna amaniya, kawai suna gorace gorace ne za su shiga aljanna haka kawai a furi ba tare da sun yi imani ko aiki ba. Wa inhum illa yazunnun, kuma da yawan su ba abin da suke ciki sai zato, amma ba su tabbas. Domin dukkan mutumin da ya rayu akan tatsuniya ko akan abin da ba wahayi ba, to ai kaga ba akan tabbas yake ba, akan zato yake. Domin wahayi shine abin da yake tabbas. Duk abin da za a ce maka yin an yi akwai lada, to ka tambata wahayi, ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a, tsammani ake yi, zato ne ake kenan, ya zama to wa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shi kenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu da zato ba sai in nasi ne ya tabbatar maka da shi. Fawailul ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, azaba ta tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan daga baya su zo su ce wannan daga wurin Allah ne. Su ne suka furta wani hukunci sai suka jingina ma Allah shi. Wannan duk ana magana akan Yahudu waɗanda suka rinka yin ƙari cikin abin da annabawansu suka zo da shi, ko su rage cikin abin da annabawansu ya zo da shi. Wato ba su kare ta a saura gaba ɗaya ba, amma sun sassarka waɗansu hukunce-hukunce da suke kunshe da son zuciya. Kamar yadda Kirista ba su karyata Linjila gaba ɗaya ba da Annabi Isa ya zo da ita, amma sun sulka ta da waɗansu soye-soyen zukata, ta yadda sai su tashi bai ɗaya a matsayin maganar Allah ce. Akwai sashin da yake maganar Allah ne tabbas wanda ba su samu damar rikida shi ba, akwai sashi da ɓangarori daban-daban wanda yake maganganun su ne suka sassa a ciki.
Inda sun ware su daban, za a gane wannan magana su ce, wannan son zuciya ne. Amma da suka cakuɗa da juna, duk sai su gabatar wa mutane a matsayin littafin Allah ya ce kaza, littafi mai tsarki ya ce kaza. Shine yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi, suna rubuta littafi da hannayensu, sannan kuma daga baya su zo su ce hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su samu wani dan farashi kankani na gidan duniya a sanadiyarsa. Sai Allah ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata akan su dangane da abin da hannayensu suka rubuta na san zuciya, kuma suka sa masa suna wahayi daga wajen Allah, ko doka daga wajen Allah, ko haramci ko halacci daga wajen Allah, bayan ko son zuciyarsu ne suka faɗa. Wa wailul lahum mimma yaktubun, azaba ta tabbata a gare su dangane da abin da suke aikatawa na miyagun ayyuka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi. Wani adadi na Yahudawa suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ambata masa cewa ga mutum biyu an kama su da laifin zina, mace da miji, mace da namiji. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su: ma tajiduna fit tawrati, menene abin da ke cikin littafin ku na at-taura idan an kama mazinata kuma waɗanda suke magidanta? Fa qalu, sai suka ce: nafdahuhum wa yujladuna, abin da za a yi musu kawai a yi musu tonan silili, sai kuma a yi musu bulala. Tonan silili shine a ɗora mutum akan bakar jaka, a goga masa gawayi a fuska, a yawo da shi a kasuwa a ganshi, sai a jefe shi kenan. Suka ce wannan shine kawai abin da ke cikin littafin. Duk magidanci ko mutum ta yin aure in suka zina haka ne. Fa qala Abdullahi bin Sallam, sai Abdullahi bin Sallam wanda da bai Yahudi ne musulunci ya ce da su: kazabtum, ƙarya kuke yi, inna fiha ar-rajul, abin da ke cikin at-taura da Annabi Musa zo da shi shine a jefe in dai mutum magidanci ne ya taɓa yin zina. Fa atu bit tawrati, ku kawo at-taura, fa nasharuha, fa atau bi tawrati, sai suka kawo at-taura, fa nasharuha, suka buɗe ana karantawa. Fa wada'a ahaduhum yadahu ala ayati ar-rajul, an zo daidai ayar da take magana jefe, sai wani ya dora dan yatsan sa kai, wai a karanta nan kuma a tsallake a karanta nan. Fa qala lahu Abdullah, Abdullah ya ce da shi: irfa yadaka, ɗauki hannunka. Fa rafa yadahu, da ya ɗauki hannunsa, fa idza fiha ayatul rajul, sai ga ayar jefewa a ciki. Fa qalu: sadaqa ya Muhammad, sadaqa ya Muhammad, fiha ayatul rajul. Suka ce abin da Abdullahi ya faɗa gaskiya ne, a cikin ta akwai aya ta cewa a jefe. Sai manzon Allah ya umarni a kama su a jefe wannan mutanen guda biyu. To kaga a nan gurin wato wani abu ne daga cikin canza littafi da suke yi. To ire-iren wannan yana da yawa a tarihi, kamar lokacin da aka haramta musu wato ainihin abin da ya shafi kitsan raƙumi da sauransu, aka haramta musu cinsa, sai suka riƙa tara shi. Idan suka tara shi sai su sayar, idan suka sayar kuma sai su ci kuɗin. Sai ai ci ne mu mu ci ko mu yi kaki da biki shine aka haramta. Kaga nan wurin duk ƙoƙarin kaucewa abin da yake haka ne. Suka ce kuma duk a cikin littafin sa akwai wannan, duk ƙarya da suke so su sa littafin su sai Allah ya saukar da la'anta akan su. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. A nan gurin an yi magana da yaktubuna alkitaba bi aydihim, ta iya wa wani yawa Allah ƙarya ba tare da ya rubuta ba, duk dai ƙarya sunanta ƙarya, sawa'un ka rubuta ko baka rubuta ba. Wadda aka rubuta ta fi muni dan saboda za ta zo har bayan mutuwar mutum abin nan kuma ana ta karantawa ga ta yawa Allah ƙarya kuma an ɗauka gaskiya ya faɗa. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya ba da fatawa kan son zuciya, dukkan wanda ya faɗo wani hukunci na Allah kan son zuciya, dukkan mutumin da ya kauce wa tsarin manzon Allah kan son zuciya, ya shiga faɗin wannan ayar. An gane ko? Lalle ne duk abin da zaka faɗa wa mutane ya zanto aya ta Alqur'ani ko hadisin manzon Allah, kuma ka yi ƙoƙarin fassarar ka kar ta saba, kar ta ci karo da fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zance na gaskiya. Amma dukkan mutumin da zai faɗi wani abu kawai ya ce a zo a yi ba tare da ya faɗa wa mutane ga dalilin su cikin Qur'ani ba, ko ya kawo ayar ba tare da ya mata fassara gwari gwari yadda za a gane ba, cikin rubutu sai ya ja aya sai ya shiru, ko kun ji larabcin amma ba ku ji fassaran ba, ko ba ku ji cewa waye goyi bayan wannan fassaran cikin sahabbai ko tabi'ai ba. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutane rudin ƙwaƙwalwa su kasa fahimta addini. Akwai malaman da suke damfarar mutane akan wani irin wannan. Sai mutum ya rikita abu, ya jajjawo aya, ya fassara waɗansu, waɗansu ya fassara ba, sai ya shiru ko ba tare da ya bayani ba. To kaga ba za a gane ba. To duk wanda yana daga cikin ha'intar al'umma, ilimi amana ce. Dukkan mutumin da Allah ya sanar da ilimin littafi wajibi ne wa mutane gaskiyar abin da yake shine gaskiya, ko da mutane ba sa so, ko da ransu zai ɓaci. Dama wa ya ce maka in ka faɗa ransu ba zai ɓaci ba? Inda haka ne da ba kashe annaba ba, inda haka ne da ba jefe su ba, da ba a yi musu kage ba.
Ashaddu an-nas bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsalu. Ba annabi face sai da aka yi masa barazana da kisa ko aka kashe ko aka ci mutuncinsa ko aka masa ba daidai ba ko aka jefe shi. La in lam tantahi ya Nuhu la takunanna min al-marjumin. Qala rabbi inna qaumi kadzabun. La in lam tantahi ya Lut la takunanna min al-mukhrajin. Haka da ake ce musu, ko ka daina ko mu kore ka da gari, ko ka daina ko mu jefe ka. La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Wannan Annabi Ibrahim mahaifinsa abin da ya faɗa masa kenan. To kuma kai sai ka faɗi gaskiya sai a ƙyale ka, ba zage ka ba ce maka komai ba. In dai kaga cewa ba a yi maka kage ba, ba a zage ka ba, ba a ce maka komai ba, to ba gaskiya kake faɗa ba. Kana faɗa mutane abin da zan su yake so. To wannan sai a shiru, ba wanda zai zage ka, ba wanda zai ce a kore ka da gari, ba wanda zai ce kai bako ne, ba wanda zai ce kaza ne. Amma matuƙar za ka faɗi gaskiya sai an zage ka, sai an faɗa ba daidai ba, sai an ce maka kaza ne, sai an ce maka kaza ne, ko a ce kai ba ka da asali, ga wani mai asali, ga kaza, ga wani bakwarai ke ga duk dai ko me za a faɗa mutum. To amma kai sai ka yi haƙuri tsakaninka da Allah, ka san gaskiya kake faɗa. Allah gane da mu.